Wallahi ko a masallacin nan akwai yanzu anan da muke zaune, akwai bawan Allah da tsakanina da shi bai wuce mutane uku ba. Wallahi ya gina masallaci a Najeriya a record sun fi guda 80, amma ɗansa da ya haifa bai san guda uku ba, kuma yana zaune a nan muna karatu da shi. Kuma a nan in nace muku wani ne, za ku yi ta mamaki, za ku yi ta mamaki. Akwai ran da aka taran a nan na yi sallah, suna neman gina masallaci, yana gani ya tsaya, ya fita ya tsaya jira na malam, na ga suna neman masallacin, ce ko za a taimaka min abin dama na gina, da Allah a taimake ni don Allah. Na ce masa za ka iya yi, na haɗa shi da sai ce amma da Allah kar a gaya wa kowa. Yanzu idan ka zo ka zarge shi aka ce iya da rufin asiri, kuma ɗan kasuwa ne, ba ma'aikacin gwamnati ba, ɗan kasuwa ne, sai ka ce bai yi ba, don Allah ka yi zalunci ko baka yi ba? Mutumin da don kada aikinsa ya ɓace ‘ya'yansa ba su sani ba, amma sai ka zai ka zarge shi, wannan mai yiwa Allah yana son sai Allah ya fushi da kai. Mu daina evaluating wane ya yi alheri da wane bai ba kawai bisa ga me muke bi a YouTube ko social media. Har yanzu akwai bayin Allah na ƙwarai a 'yan kasuwa, a malaman addini, a 'yan boko, a 'yan siyasa, a masu sarautan gargajiya, sarakuna. Wallahi dukka cikinsu akwai waɗanda suke koda 'yan kaɗan ne, akwai masu nagartar da suna aikin alheri tsakaninsu da Allah ne kaɗai suke so ya sani. Mu daina zargin bayin Allah dan ba mu ga an tallata ba.